الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu sauraronmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a cikin wannan tasha mai albarka, wato Wisal Hausa TV. Idan ba a manta ba, a darasan da suka gabata mun koro bayani akan mas'aloli da kuma hukunce-hukunce waɗanda suka ƙunshi maslahohi da kuma manufofi muhimmai da suka sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta su. Idan ba a manta ba, mun yi bayani akan sauƙi a cikin addinin Musulunci, inda muka ce a cikin addinin Musulunci akwai sauƙi, kuma sauƙin da yake cikin addinin Musulunci ya kasu kaso biyu. Akwai sauƙi na dindindin. Ma'ana abin da ake nufi da sauƙi na dindindin shine Allah Subhanahu wa ta'ala lokacin da zai shar'anta shari'a, to ya shar'anta ta mai sauƙi ta yadda waɗanda aka ɗora wa wannan shari'a za su iya aikata ta. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ma'ana Allah baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Allah yana cewa a cikin Suratul Baqara, yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah Maɗaukakin Sarki yana nufin sauƙi a gare ku, amma baya nufin wahala da kuma tsanani a gare ku. Saboda haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙa shari'a ta yadda kowa zai iya aikatawa. Idan ka kalli salloli guda biyar, za ka ga lokacin da za su ci a yini ba shi da yawa. A cikin awa 24 bai wuce su ci awa ɗaya ba. Idan ka kalli azumin watan Ramadan, shi ma za ka ga cewa a cikin watanni 12 wata ɗaya kawai yake ci. Idan ka kalli aikin hajji, za ka ga cewa a cikin watanni 12 ana yin sa a kwana 5 ne kacal. Sannan kuma idan mutum ya yi sau ɗaya, to har abada ba zai sake yi ba. Saboda haka wannan zai nuna mana cewa tabbas addinin Musulunci addini ne wanda ya ƙunshi sauƙi, addini ne wanda yake gaba ɗayansa a waɗanda aka ɗora wa shi za su iya yi. Wannan shi ne sauƙi na dindindin, ma'ana sauƙi wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuface shi tun lokacin da zai shar'anta shari'a. Akwai sauƙi na biyu, shine sauƙi wanda yake zuwa saboda larura ko kuma saboda wata buƙata. Duk lokacin da mutum ya shiga wata larura ko kuma ya shiga wata buƙata, to sai Allah Subhanahu wa ta'ala sai ya shar'anta masa wani sauƙi saboda ya ƙara jin daɗin rayuwarsa. Kaga mutumin da ya yi tafiya, to Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya duk sallolin da yake yi guda raka'a 4 a rana ya yi su raka'a 2. Azumi ya wajaba a gare shi ya jinkirta rama shi zuwa wani lokaci. Ma'ana idan ya yi tafiya a cikin azumin watan Ramadan, to zai iya ɗaga wannan azumin nasa ya rama shi a wani lokaci na daban, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Ma'ana duk mutumin da yake mara lafiya ko kuma ya zama yana kan halin tafiya, to sai ya rama a wasu kwanakin na daban. Akwai ƙa'idoji da yawa na shari'a waɗanda suke nuna mana sauƙin da yake cikin addinin Musulunci, inda a darussan da suka gabata mun yi bayani akan wasu daga cikin waɗannan ƙa'idojin, waɗanda duk lokacin da ka kalli wannan ƙa'idojin to za su nuna maka irin sauƙi da kuma garaɓasa da kuma yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya nufaci rahama ga bayinsa. Mun yi bayani akan wasu daga cikin waɗannan ƙa'idojin, irin su ƙa'idar la taklifa bima la yutaq da sauransu. A yau ma insha Allahu ta'ala za mu ɗauki wasu daga cikin ƙa'idojin Waɗanda suke da alaƙa da sauƙin da yake zuwa a cikin addinin Musulunci saboda wani dalili mu yi bayani a kai. Daga cikin waɗannan ƙa'idoji waɗanda suke nuna sauƙi da kuma a rangwame da yake cikin addinin Musulunci ita ce ƙa'idar idhajtama amrani min jinsin wahidin walam yakhtalif maqsuduhuma dakhala ahaduhuma fil akhari galiban. Idza ijtama amrani min jinsin wahidin walam yakhtalif maqsuduhuma dakhala ahaduhuma fil akhari galiban. Abinda wannan ƙa'ida take nufi shine duk lokacin da ibadoji guda biyu suka haɗu kuma jinsinsu ɗaya ne, maƙasudinsu ɗaya ne, to ɗaya daga cikinsu sai ya shiga cikin ɗaya. Ma'ana idan ka yi guda ɗaya to ya wadatar maka da yin guda biyun. Shine ma'anar wannan ƙa'idar. Idza ijtama amrani min jinsin wahidin walam yakhtalif maqsuduhuma dakhala ahaduhuma ala al-akhari galiban. Ma'ana yawanci duk lokacin da ibadoji guda biyu suka taru kuma ya zama cewa jinsinsu ɗaya ne, maƙasudin da za a yi su ɗaya ne, to ɗaya daga cikinsu sai ta shiga cikin ɗaya. Ma'ana idan ka yi ɗaya to ya wadatar maka daga barin a yin ragowar ɗayar. Wannan ƙa'idar tana da misalai da yawa. Daga cikin misalanta shine yanzu misali idan mace janaba ta kama ta, ma'ana misali mijinta ya sadu da ita, kafin ta yi wanka sai ya zama cewa jinin haila ya zo mata, to ya halatta a gare ta lokacin da ta gama jinin haila ta yi wanka guda ɗaya a matsayin wankan haila da kuma wankan janabar da ta same ta a baya. Kaga wannan yana nuna maka sauƙi a cikin addinin Musulunci ta yadda me? Ta yadda addinin Musulunci bai wajabta mata sai ta yi wanka guda biyu ba. Ma'ana matar da jinin haila ya same ta, alhali kuma dama tana da janaba a jikinta, to idan ta tashi sai ta yi wanka guda ɗaya, wanda wannan wankan guda ɗaya da ta yi ya isan mata wankanta na jinin biƙi ya kuma ko kuma jinin haila, ya kuma isan mata wankanta na janaba. Saboda haka idan da za a ce mace mijinta ya sadu da ita, yana gama saduwa da ita sai kuma haihuwa ta zo mata, to idan ta haihu ta gama jini ta samu tsarki, za ta iya yin wankan tsarki guda ɗaya da yin wankan jinin biƙi da kuma janaba da take kanta. Hakanan kamar yadda malamai suke faɗa a ƙarƙashin wannan ƙa'idar shine idan da a ce mutum zai zama cewa yana da janaba a jikin shi ga kuma wankan juma'a ya zo, to shi ma a nan gurin ya halatta a gare shi ya yi niyyar yin wankan janaba da kuma wankan juma'a, ɗaya daga cikinsu zai shiga cikin ɗaya. Wannan shi ma duka yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana sauƙi da kuma rangwame a cikin addinin Musulunci. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'ida wacce take mai albarka shine a Alhaji wanda ya zo aikin hajji, idan ya zama cewa bai samu damar da zai yi ɗawafin ifada ba, ma'ana ɗawafi na hajji wanda ake yin shi ranar 10 ga wata, wanda kuma bai sami 10 ga wata ba yi bayan haka, idan ya zama cewa bai samu damar da zai yi ɗawafi ba na ifada, ma'ana ɗawafin hajji na wajibi, ya jinkirta shi har zuwa lokacin da zai tafi, ma'ana tafiya ta zo masa ba tare da ya sani ba, to shi ma a nan gurin zai iya bari, ma'ana zai iya haɗa ɗawafin bankwana da kuma ɗawafin ifada a niyya ɗaya, ma'ana ya yi ɗawafi guda ɗaya da niyyar ɗawaful ifada da kuma ɗawafin bankwana. Don haka wannan kaga shi ma yana nuna sauƙi a cikin addinin Musulunci, ta yadda addinin Musulunci bai lazamta masa sai ya yi Ɗawafi guda biyu ba. Saboda haka mutumin da ya zama cewa bai yi ɗawafin bankwana ba, ga kuma ɗawaful ifada wanda ya yi masa kwantai, to zai iya yin ɗawafi guda ɗaya da niyyar cewa ya yi ɗawaful ifada ya kuma yi ɗawafin bankwana. Daga cikin misalan wannan ƙa'idar wanda wasu daga cikin malamai suka faɗa shine, kamar yanzu misali mace tana yin idda, ta yi jini ɗaya, dama mun san idda sai an yi jini uku, saboda haka ta yi jini ɗaya, da ta yi jini ɗaya sai ya zama cewa wani sai ya zo ya yi zina da ita, da wani ya yi zina da ita, don haka sai ya zama cewa istibra'i ya wajaba a gare ta. To akwai malaman da suka tafi akan cewa idan dai haka ta faru to kawai za ta ƙarasa iddarta ne, saboda dama babban dalilin da ya sa ake yin istibra'i shine kuɓutan mahaifa. To shi kuma kuɓutan mahaifa ɗin nan zai iya tabbata da waccan iddar da za a yi ta jini guda biyu, ma'ana da abin da ya rage na waccan iddar da za a ƙarasa. Saboda haka a nan gurin idan ta ƙarasa jini biyun da ya rage mata, to daga baya ba ta da buƙatar ta zo ta ce za ta yi istibra'i, saboda ibadoji ne guda biyu kuma ɗaya daga cikinsu za ta shiga ɗaya. Babban maƙasudin idda shine kuɓutan mahaifa. Daga cikin maƙasudan idda kuma shine akwai ba wa miji dama mai yawa ta yadda zai iya yi wa matarsa komi. Shi kuma istibra'i, babban maƙasudin istibra'i shine me? Babban maƙasudin istibra'i shine kuɓutan mahaifa. Don haka matar da take cikin yin jinin idda, ta yi jini ɗaya saura jini guda biyu, sai ya zama cewa mijinta ya sake ta, tana kuma cikin wannan hali sai wani ya zo ya yi mata fin ƙarfi ya zina da ita. To idan ta ƙarasa wannan jinanan guda biyu, to ba ta da buƙatar ta zo ta ce sai ta yi wani istibra'i na daban, saboda waɗannan jinanan guda biyu waɗanda suka rage na idda za su iya kuɓutar mata da mahaifarta wacce ake buƙata a istibra'in da za ta yi saboda zina. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine mutumin da ya rantse ba zai yi abu ba sama da sau ɗaya. Kamar misali mutum ya ce wallahi ba zan shiga gidan Zaidu ba, ya sake rantsewa kafin ya yi kafara cewa wallahi ba zai shiga gidan Zaidu ba. In dai akan abu ɗaya ya rantse, to ya halatta a gare shi ya yi kafara guda ɗaya. Ma'ana kamar yanzu misali mutum ya rantse ba zai je makaranta ba sau uku, kuma makarantar nan guda ɗaya ce, ma'ana duka akan makaranta ɗaya wannan rantsuwa. To idan ya tashi kafara ya halatta a gare shi ya yi kafara guda ɗaya. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar shine idan mutum ya shigo masallaci, lokacin da mutum ya zo masallaci bayan an kira sallar azahar, to ya halatta a gare shi ya yi nafila raka'a biyu da niyyar nafilar azahar, sannan kuma da niyyar gaisuwan masallaci. Ma'ana mutumin da ya shigo masallaci bayan an kira sallar azahar, to ba dole ba ne sai ya yi nafiloli guda biyu, ma'ana ɗaya da niyyar gaisuwan masallaci, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya shiga masallaci to kar ya zauna har sai ya yi nafila raka'a biyu. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da yin raka'a huɗu kafin sallar azahar. To idan mutum ya shigo masallaci bayan an kira sallar azahar, to yana da damar da zai yi nafila raka'a biyu ko kuma raka'a huɗu da niyyar ratibatu zuhur, ma'ana nafilfilin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da su kafin azahar, sannan kuma da niyyar gaisuwan masallaci. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'ida mai albarka wacce take nuna mana sauƙin addinin musulunci, wacce take nuna mana girman addinin musulunci, Wacce take nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ne domin rahama ga bayi, ba don ya takura musu ba, shine idan mutum zai yi umara, to akwai abin da ake ce masa tsawaful qudum, akwai kuma tsawaful umra. Ma'ana mutumin da ya zo Makka zai yi aikin hajji ko kuma umara, to akwai ɗawafin da ake so ya yi na gabatowa zuwa Makka. Akwai kuma ɗawafin da ake so mutum ya yi na umara. To duk lokacin da mutum ya zo zai yi umara, lokacin da ya shigo Makka, to zai iya yin ɗawafi guda ɗaya da niyyar yin umara, sannan kuma da niyyar a gabatowa Makka. Ma'ana wanda ya zo zai yi umara ba sai ya yi ɗawafi guda biyu ba, idan ya yi ɗawafi guda ɗaya kawai ya isan masa da niyyar umara da kuma ma'ana da niyyar cewa ɗawafin umara ne, sannan kuma da niyyar cewa ɗawafi ne wanda ya yi saboda ya shigo a Makka. Ma'ana ɗawafin farkon umara da kuma ɗawafin da ya wajaba a cikin umara. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar wacce take mai albarka, wacce take nuna mana sauƙi a cikin addinin Musulunci, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka faɗa, shine idan mutum ya zo ya riski liman a ruku'u, ma'ana misali mutum bai samu farkon sallah ba, sai ya zo sai ya samu limami yana ruku'u, me ya kamata ya yi? Abin da ya kamata ya yi shine zai iya yin kabbara guda biyu. Kabbarar farko da niyyar takbiratul ihram, kabbara ta biyu kuma da niyyar a shiga ruku'u. Amma wasu malaman suke cewa idan da zai yi kabbara guda ɗaya da niyyar cewa a shiga ruku'u da kuma da niyyar yin takbiratul ihram, to wasu malaman suke cewa kabbararsa ta yi, saboda wannan ƙa'idar cewa duk lokacin da ibadoji guda biyu suka haɗu kuma ya zama maƙasudinsu guda ɗaya ne, to ɗaya daga cikinsu za ta shiga cikin ɗaya. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar, kamar yadda wasu daga cikin malamai suka faɗa, shine mutumin da ya yi wankan janaba. Ma'ana misali mutum ya yi wankan janaba, to bayan ya gama wannan wankan janabar ya halatta a gare shi ya yi sallah da wannan wankan janaban da ya yi. Saboda me? Saboda shi wankan janaba ya ƙunshi alwala. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin sallah da wankan janaba. Ma'ana bayan ya gama wankan janaba ya yi sallah ba tare da ya yi sabuwar alwala ba, saboda shi wankan janaba yana ƙunshe da alwala. Yana daga cikin misalan wannan ƙa'idar again shine mutumin da ya yi zina sama da sau ɗaya. Ma'ana mutum ya yi zina sau ɗaya ba a masa haddi ba, ya sake yin wata ba a masa haddi ba, ya yi zina wajen guda uku. To idan aka tashi za a iya yi masa haddi guda ɗaya a matsayin zinar da ya yi gaba ɗaya. Ma'ana a matsayin zina guda biyu ko kuma guda uku wacce ya yi. Saboda haka wannan yana nuna mana sauƙin addinin Musulunci. Sai dai malamai suna cewa wannan ƙa'idar da muka yi bayani tana da sharaɗa. Ma'ana ba koyaushe wannan ƙa'idar take aiki ba. Na farko, dole sai ya zama cewa wannan ƙa'idar ta cika wasu sharaɗa kafin a yi aiki da ita. Abin da wannan yake nufi shine ba dukkan ibadoji ba ne idan suka haɗu da juna za a iya yin guda ɗaya a matsayin guda biyun ko kuma guda uku. Akwai ibadojin da ko da sun haɗu da juna to ba zai taɓa yiwuwa ya zama cewa an yi guda ɗaya a matsayin guda biyu ko kuma guda uku ba. Saboda haka a taƙaice wannan ƙa'idar tana da sharuɗa waɗanda za mu yi bayani a kansu. Sharaɗin farko shine kada ya zama ibadojin da za a iya yin su tare su zama ɗaya daga cikinsu ramuwa ce, ɗaya kuma ada'i ce, ma'ana ana buƙatar ta a wannan lokacin. Kamar yanzu ka ga sallar azahar raka'a huɗu ce, sallar la'asar raka'a huɗu ce. To kaga idan da a ce mutum ana bin sa sallar azahar ga kuma la'asar ta shigo, Ana bin mutum sallar azahar ga kuma la'asar ta shigo, to a wannan gurin bai halatta a gare shi ya ce zai yi sallah raka'a huɗu da niyyar azahar da kuma niyyar la'asar ba. Saboda me? Saboda kowacce maƙasudinta daban. Shi yasa idan ka kalli ƙa'idar dama aka ce maqsuduhuma wahid, ma'ana ya zama maƙasudinsu ɗaya. To kaga sallar azahar maƙasudinta daban, sallar la'asar maƙasudinta daban. Saboda haka idan da a ce dukkansu guda biyun za su haɗu ga baligi, to bai halatta a gare shi ya yi guda ɗaya a matsayin guda biyun ba. Daga cikin sharaɗan wannan ƙa'idar shine kada ya zama ɗaya daga cikin ibadojin tana bin ɗaya ne. Ma'ana kamar yanzu misali, ma'ana ba ta ɗaya daga cikin ibadojin ba zaman kanta take yi ba. Dan haka kamar yanzu misali, mutum ba zai iya yin raka'a huɗu na ratibatu zuhur da niyyar sallar azahar da kuma da niyyar nafilfili da ake yi kafin sallar azahar ba. Saboda me? Saboda su nafilfilin nan raka'a huɗu da ake kafin azahar ba zaman kansu suke yi ba, suna bin sallar azahar ne. Saboda haka duk ibadar da ba ta zaman kanta, to ba zai yiwu a yi wata ibada da cewa ba zai yiwu to a yi wata ibada guda ɗaya da niyyar cewa an yi ibadoji guda biyu ba. Saboda haka yanzu bai halatta mutumin da ake bin sa sittu Shawwal ya yi azumi guda shida na ramuwar Ramadan da niyyar cewa ya yi sittu Shawwal kuma ya yi azumin da ake bin sa na watan Ramadan ba. Ma'ana bai halatta mutum ya yi azumi shida a cikin Shawwal da niyyar ramuwar Ramadan da kuma da niyyar a azumin sittu Shawwal wanda bai yi ba. Saboda me? Saboda shi azumin a sittu Shawwal yana bin azumin watan Ramadan ne. Saboda haka ba zai yiwu a yi azumi guda shida a matsayin a guda ɗaya ba. Ma'ana a matsayin cewa an yi Ramadan an kuma yi sittu Shawwal ba. Saboda haka wannan ƙa'ida tana nuna mana sauƙin addinin Musulunci, tana nuna mana girman addinin Musulunci, tana nuna mana yadda addinin Musulunci ya zo domin ya sauƙaƙa wa bayi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ma'ana ba mu aiko ka ba illa saboda kawai ka zama tausayi ga talikai. Saboda haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi nufin cewa ya sauƙaƙa a cikin addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi nufin cewa mutane su ji daɗi, su samu annashuwa, su samu sauƙi, su yi abin da zai amfane su a cikin rayuwarsu ta duniya da kuma ta lahira. A cikin wannan darasi da ya gabata mun yi bayani akan ƙa'idar da take cewa duk lokacin da ibadoji guda biyu suka taru kuma ya zama jinsinsu guda ɗaya ne, kuma ya zama cewa a maƙasudinsu guda ɗaya ne, to ɗaya daga cikinsu za ta shiga cikin ɗaya. Inda muka kawo misalai da yawa daga ciki, duk matar da ya zama cewa janaba ta same ta kafin ta yi wanka sai jinin haila ya zo mata, to muka yi bayani cewa ya halatta a gare ta ta jinkirta wankan janaba ta bari ta haɗa shi da wankan jinin haila. Hakanan mutumin da janaba ta same shi kuma ga wankan juma'a ya zo, to ya halatta ya yi wanka ɗaya da niyyar a wankan juma'a sannan kuma wankan janaba. Sannan daga cikin misalan wannan ƙa'idar mun yi bayani cewa mutumin da ya shigo masallaci dab da za a tada sallah azahar, to ya halatta ya yi nafila raka'a biyu da niyyar nafila azahar sannan kuma da niyyar nafilar gaisuwar masallaci. A wannan yana daga cikin abubuwan da yake nuna mana girman addinin Musulunci. Malamai suna cewa daga cikin dalilai akan wannan ƙa'idar da muka faɗa shine a faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɗaya daga cikin ruwayoyi, innamal a'malu binniyya, ma'ana dukkan ayyuka ba sa ingantuwa sai da niyya.
Ma'ana ayyuka guda biyu uku suna iya ingantuwa da niyya guda ɗaya. Kamar yadda mutumin da ɗawafin ifada, ma'ana ɗawafin hajji, idan ya zama cewa ya jinkirta shi bai yi ba har zuwa lokacin da zai yi bankwana da Makka, to ya halatta a gare shi ya yi ɗawafi guda ɗaya da niyyar ɗawafin bankwana, sannan kuma da niyyar ɗawafin Makka wanda bai yi ba. Wannan duka yana daga cikin abubuwan da suke tabbatar da cewa daga cikin manufofin shari'ar addinin Musulunci shine a sauƙaƙawa bayi. Gashi mun koro bayani akan wannan ƙa'ida wacce take mai albarka, sai dai akwai alamar cewa lokaci ya yi halinsa. Saboda haka zan dakata a nan. Insha Allahu ta'ala a darasa na gaba za mu ji wasu daga cikin al'amura waɗanda suke nuna mana girman addinin Musulunci da kuma sauƙinsa, da kuma cewa tabbas addini ne wanda ya haɗa ya kuma lura da dukkan maslahohin bayi. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا